Hukumar PTDF za ta bayar da tallafin karatu zuwa ƙasashen waje. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Hukumar PTDF za ta bayar da tallafin karatu zuwa ƙasashen waje ga ɗalibai masu sha'awar yin digiri na biyu, wato masters, da kuma digiri na uku, PhD. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da kun shiga wannan link ɗin na ƙasan bidiyon nan ko kuma na farko, zai kawo ku wannan shafi da kuke ga. Shi dai wannan shiri shiri ne da asusun haɓaka fasahar man fetur na PTDF wanda yake farin cikin sanar da jama'a domin ya fara tantancewa, ko a ce ya buɗe shafinsa domin fara ɗaukan waɗanda za su yi karatun digiri na biyu zuwa digiri na uku a ƙasashen waje ga masu sha'awar yi. Shi dai wannan tsari tsari ne na ƙasashen waje domin aka wakilta wa 'yan Najeriya ko aka samar wa 'yan Najeriya domin su samu damar yin karatu na digiri na biyu zuwa na uku a ƙasashen waje. Ƙasashen waje waɗanda suka haɗa da irin su Birtaniya, Jamus, Faransa da kuma su Malaysia. Abubuwan da ake buƙata shi ne ya kasance kafin ranar 18 ga watan Maris 2024 za a yi apply na wannan aiki. Da haka, ga wanda yake buƙatar wannan shiri ko in ce wannan tallafi na karatu, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da an shiga link ɗin za ku ga ya kawo ku wannan shafi, sai ku duba daga ƙasa ku ga nan inda aka rubuta yadda za ka nemi wannan tallafin karatu. Sai ka shiga wannan wurin da aka rubuta wannan link ɗin koren nan, sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, daga nan za ka ga ya kawo ka wannan wuri da kake ga, wanda a nan za ka cike ita wannan scholarship ɗin. To kafin ka cike, dole da farko ka fara creating applicant account, wato dole ka ƙirƙiri account a cikin shi shafin nasu. Yanda aka ƙirƙiri account ɗin, za ka shiga nan ne inda aka rubuta create applicant account, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, zai buɗe maka waje kamar yadda kake gani. To a nan za ka cike dukkanin bayananka kamar su first name ɗinka, last name, email address, phone number, password. Daga nan ka yi creating account. Bayan ka yi creating account, daga nan zai baka dama da za ka yi login, sai ka sanya username ɗinka ko email ɗinka da kuma password. Daga nan zai kawo ka wannan shafi da kake ga, wanda a nan ne za ka cike dukkan abubuwan da ake buƙata wajen yin apply. Amma za ka iya mayar da ita desktop, wato browser taka ka mayar da ita desktop domin ya buɗe maka ta inda za ka ga ko'ina ya fito yanda ya kamata. So da farko, kafin ka fara cikewa, akwai abin da ya kamata ka fara yi, wato ka fara verifying na NIN number ka. Za ka danna nan inda aka rubuta verify NIN, sai ka danna. Bayan ka danna, zai kawo maka waje kamar haka, sai ka shigar da NIN number ka, ka shigar da first name da last name, sai ka danna verify. To daga nan za ta yi verify. Idan ta yi verify, za ta iya ɗora maka dukkanin bayanan da yake kan NIN number ka. So daga nan sai how to apply gashi nan, sannan ga guideline. Idan za ka duba haka abubuwan da ake buƙata wajen cikewa, sai ka duba. Idan ma ba nan ba, sai ka zo nan inda aka rubuta new applicant nan kenan, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, to daga nan zai baka wajen da za ka shigar da bayananka. Amma da farko dole ka yi verifying na NIN number ka kafin ka samu damar da aka wuce gaba. Saboda haka sai ka yi verifying domin ka samu ka cike. Cikewar ba shi da wahala, in dai ka bibiyi abin yadda ya kamata, to tabbas za ka cike. Wannan shi ne yadda aka yi domin ka yi apply na wannan damar karatu, wato tallafin karatu ga waɗanda suke buƙatar yin masters na biyu zuwa na digiri na biyu zuwa digiri na uku a ƙasashen waje. Allah ba da sa'a. Na gode. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description.